أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. قد القلب من آد الشباب ديونه، وليس بأحد ينبغي أن نسونه، وقد لها والغاوي يغض جفونه، لطيبة نور تقصر الشمس دونه، تطابق في تحقيقه الهس والنقل، لمن مثله ما دان لله دائن، لمن فتحت بالوعد منه المدائن، لمن لم يكن في غير حق يلاين، لخير الورى من كان أو هو كائن، وأفضل مذكور له الهب والوسل. To, mala ya buɗe wannan harafi na lamun ya cewa qadal qalbu min ahadi shababi duyunahu, ya ce alqalbu zuciyata, qada ta biya, duyunahu bashinta, ana binta bashi kuma ta biya, min ahadi shababi a lokacin ƙuruciya. Abin da yake nufi a nan, yana nufin hawa da shedan suna bibiyar ɗan adam sai ya yi laifi, sai ta to zuciyata a lokacin ƙuruciya ta biya wannan bashin, ta yi. Abin da yake nufi a farkon lamarin sada mutum ne mai yawan waƙe-waƙe na soyayya, gazal. Mai waƙe-waƙe ne na gazal. Daga baya sai koma yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine yanzu yake cewa a lokacin ƙuruciya an yi gazal, zuciya ta biya bashinta, duk abin da zan yi na wasa na gama. Ya ce wali shaibi ahadun, ita kuma furfura, ni da furfura ta mun yi alkawari, ina da alkawari tsakanina da ita, wannan alkawarin yambagi an nasuna, ya kamata na kiyaye wannan alkawarin, wannan wajibi ne ma in kiyaye. Shine mai alkawarin furfura, shine nutsuwa. Duk wanda furfura ta zo masa sai ya samu nutsuwa, sai ya canza rayuwarsa. Amma wanda furfura ta zo bai hankalta ba, to wannan an fidda rai da hankalinsa. Duk wanda furfura ta zo masa tana masa wa'azi ne, wai ishara ce zuwa cewa mutuwa ta fara kawo 'yan zaman ɗaki, saura ƙiris ta ɗauke shi, ya fara haɗa inasa inasa zai koma. Ya ce to furfura mun yi alkawari da ita kuma zan kare wannan alkawarin. Ya ce wa ƙadilaha, furfurar ta bayyana a kaina, amma walgawi wawa ya guddu jufunahu, sai ya rintsa idansa. Ya ce to ni ba wawa ba ne, ta fito na ganta, to yanzu zan yi abin da ta zo ta faɗakar da ni. Wawa ne in ta fito masa sai ya rufe idansa, ya ci gaba da sharholiyarsa kamar ba ta zo ba. Sai ce to tunda yanzu furfura ta zo, zan biya wannan, zan cika wannan alkawarin, me zan yi? Sai ce to liɗai bata nurun, ga haske a Madina, wannan hasken ta suru shamsu dunahu, in aka haɗa shi da hasken rana, rana sai ta bishe in ta haɗu da wannan hasken na Madina. Ai ba za ma a kwatanta ba. Shehu Usman a cikin baiti ɗaya ya faɗi bambancin hasken ma'aiki da hasken rana, inda yake cewa mashamsu shay'un wal kusufu yazuruha laysa al kusufi li nuri hada sayyidi. Ce rana ba komai bace, hasken rana ba komai ba ne. Me yasa? Yace wal kusufu yazuruha, tana yin kusufi, rana tana kusufi ta samu matsala. Sai ce amma Laisa al-kusufi li nuri hadha sayyidi. Hasken wannan shugaban namu shi baya kusufi, kullun gaba yake, kullun karuwa yake. To shine a nan ya ce lidai bata nurin taqsuru shamsu dunahu, ga haske can a Madina wanda rana ma bata kai wannan hasken ba. Shi wannan hasken ta dabaka fita haqiqihi alhissu wan naqlu. Alhissu shine abin da zaka iya ganewa da hankalinka, an-naqlu kuma abin da za a karanta ka ji, nassi wanda za a kawo ka gan shi da kanka. Shi kuma hissu ba nassi ba ne ya zo da shi, kai ne zaka iya ganewa. Sai ce to da naƙali, wato da nassi da hankali, ta ɗabaka fita haƙiƙi sun yi muwafaƙa gurin tabbatar da sirrin wannan hasken. Hankali na ya gano wannan hasken, ya ce kuma nassi ya zo ya gaya min wannan hasken. Da haka da hankali na da nassi sai suka dace gurin tabbatar min da cewa liɗai bata nuru ta ƙasuru shamsu dunahu. A nan akwai hadisin da Malam ya kawo a cikin sharhin wannan baitin, hadisin da Ibn Hibban ya kawo shi a littafinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akbarni Jibrilu anillahi annahu qala. Jibril ya ban labari daga Ubangiji, Ubangiji ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da izzata da jalalata, wato girmana, wa wahadaniyati, na rantse da kaɗaitakata, wartifa'i makani, na rantse da ɗaukakan matsayina, in ji Ubangiji, wastiwa'i ala arshi, na rantse da daidaiton da ne akan al'arshi, inni la astahyi min abdi wa amati, ina jin kunyar bawana namiji da baiwa ta mace, yushibani fil Islami, su yi furfura a musulunci, an u'azzibahuma, ni kuma na musu azaba. Allah ya ce ina jin kunya bawana yayi furfura a musulunci ya haɗu da ni kuma in mai azaba. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya biki. Anas ibn Malik ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan kalmar, ya ce Jibril ya faɗa masa, sai na ga yana kuka. Inda zalik, a san da ya faɗa haka, fa qultu, sai nace masa, ya Rasulullahi ma yubkika, ya ma'aikin Allah me yasa ka kuka? Kala, sai Annabi ya ce bakaitu, na yi kuka ne liman yastahi Allahu azza wa jalla minhu, mutumin da Allah yake jin kunyar yi masa azaba, amma wala yastahi min Allah azza wa jalla, shi kuma baya jin kunyar Allah. Ce abin da ya sa ni hawaye kenan, kaga mutum da furfurarsa amma yana saba Allah. Allah yana rantsuwa yana jin kunyar yi masa azaba, amma shi baya jin kunyar ya saba wa Allah. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi yana faɗa wata magana, yana cewa innal muluka idza shabat abiduhum fi riqihim ataquhum itika ahrari, fa anta ya sayyidi aula bi dha karaman qad shibtu fi riqi fa atiqni minan nari. Yana cewa innal muluka, haƙiƙa sarakunan duniya, idza shabat abiduhum fi riqihim, idan bayan su suka yi furfura suna musu bauta, suna yi musu hidima, ataquhum itika ahrari, sai su yanta su su zama 'ya'ya. Idan sarki ya tunƙasa, in ya kalli bayan da suka tsufa a cikin bauta, sai ya ce dinna yanta ku. Sai ce fa anta ya sayyidi aula bi za karaman, ya Ubangiji kai ka fi dacewa da irin wannan karamci. Qad shiftu fil riqi, Ubangiji gani na yi furfura ina bautarka, fa atiqni minan nari, ‘yanta ni daga shiga wuta, ‘yanta ni daga shiga wuta. Haka Hajjaji ibn Yusuf yake faɗa. Allah sa mu dace. Mala ya ce to shi wannan hasken na Madina liman misluhu, kamar an tambaye shi wannan hasken na waye, sai ya ce hasken Liman misluhu, na hasken wanda kwatankwacinsa ma dana lillahi da'inu, ba wanda ya bauta wa Allah kamar sa. Shine mai wannan hasken, shine sayyidina Rasulullahi. Ce in dai bauta wa Allah ne, ba wani makaluki da ya bauta wa Allah kamar manzon Allah. Shi yasa wato bayan Allah ya zaɓi manzon Allah ya zama shugaban bayi saboda yana son sa, haka kawai ya zaɓi abinsa, ya fifita shi akan kowa, ya sa shi ya zama shine sila tsakanin kowa da Allah. To annabi kuma sai wa Allah bautar da ba wanda yi, sai ya zama ya samu wannan matsayin ta hanyar ya cancanta, sannan kuma ya samu matsayin ta hanyar haka Allah yake so. Kasa ita soyayya babu cancanta a cikinta. In ana son ka, ana so a kai ka matsayi, ba sai ka cancanta ba. In dai akwai wannan soyayya, za a ɗauke ka a rufe ido a kai ka. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam bi ya hada, ya cancanta saboda ya fi kowa bautawa Allah, sannan kuma haka Allah yake so, ya zaɓe shi, ya so shi, ya fifita shi. Shi kaɗai ne wanda aka taɓa ji Allah ya ce ya daina ibada, ya rage ta. Allah ya ce ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ya ce ɗaha, ban saukan ma da qur'ani dan ka sha wahala ba. Me maza Allah ya ce? Nana Aisha ta ce to ya Rasulullahi, ga Ubangiji ma ya ce ka daina, ba dan ka sha wahala ya saukan ma da wannan addinin ba, ya tausaya maka yadda kake sallah, tsakar dare ya kwana yana sallah, kafafuwansu kumbura, ya ɗaga ɗaya ya bar ɗaya a ƙasa, in wanda ya ɗaga ɗin ta huta ya sauke ta ya ɗaga ɗayar saboda gajiya, amma a haka zai sallar. Allah ya ce rage, ba dan ka sha wahala na saukan ma da Ƙur'ani ba. Ta ce to ya Rasulullahi, tunda Allah ya ce ka daina, dan Allah ka huta. Mai maza Allah ya ce? Sai ce afala akuna abdan shakura. Sai Aisha, da Allah ya min hakan ni kuma bana gode masa ba, ban in gode masa. Da haka sai nuna ibadar da yake yi dan godiya ga Allah ce. Ran da aka yi Uhudu aka ji masa ciwo, sai da yi wannan sallar. Dan shi kiyamul lailin ma sai da ya dora wa kansa ta zama masa wajibi. Tunda Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, shikenan sai mai da qiyamul layli ta zama masa wajibi. In aka samu aka bai yi ba, sai ya rama ta da hantsi. Haddaran da zai wafati sai da ya sallar dare alaihi salatu wassalam. Ya fi kowa bautawa Allah. Sannan bautarsa ta sha bamban da irin bautar sauran bai. A tarihi za a ce ya yi shekara nawa ya koma ga Allah? Shekara 63. Amma an ka nutsu ka canja lissafi, za ka ga shekarun annabi ba 63 ba ne. Allah ne kaɗai ya san shekarunsa, kuma ba wani abu ne ɓoyayye. Mu mutum zai zo 60 au 70 ko? To sai Allah ya ba mu Lailatul Qadr. Idan mutum yayi sa'a yayi muwafaka da wannan daren, Allah ya ce khairun min alfi shahri, yana da alkhairi ya fi wata 1000 alheri. Idan mutum yayi ibada a wannan daren, sai an rubuta masa ibadar wannan wata 1000 din, shekara 80 da yan kai. Ka kaddara so ɗaya mutum ya samu lailatul qadar a rayuwarsa, ya shekara 70 a duniya. Yanzu shekara nawa kenan? A gaba 70 ba ce, 150 da yan kai, saboda wannan daren da ya samu guda ɗaya. Saboda wa Allah ya ba mu wannan? Saboda shi. To shi kuma nasa ga yanda nasa yake. Shi ba maganar lailatul qadar khairun min alf shahrin ake ba. Sai Allah ya ɗauke shi, sai Isra'i da Miraji da shi daga ƙasa Nan inda muke rayuwa zuwa bakin ƙofar sama ta ɗaya, tafiyar shekara 500. Annabi ya yi ta kuma a cikin ibada yi. Daga sama ta ɗaya zuwa ƙarshenta tafiyar shekara 500 annabi ya yi ta. Kowace sama faɗin samar tafiyar shekara 500, sannan tazararta da ɗaya samar tafiya shekara 500. Da haka daga doron ƙasa zuwa sama ta bakwai tafiyar shekara 7,000 ne. Daga sama ta bakwai ita fi Sidratul Muntaha, ba wanda ya san wannan tazarar sai Allah. Daga Sidratul Muntaha ya ƙara tafiya ya tafi mustawa, ba wanda ya san wannan sai Allah. Daga mustawa ya tafi inda ya gana da Allah, tazarar shekara nawa ce? Ba makalukin da ya sani. Kuma duk wannan a cikin ibada ya yi ta. Sai ka auna zuwa da dawowa. Wannan su ne shekarun manzan Allah. Ita ce ibadar manzan Allah. Wannan ai ba ɓoye yake ba ko? A fili yake wannan. Shi yasa mala ya ce liman misluhu ma dana lillahi da'inu, ba wanda ya bauta wa Allah kamar sa. In magana ibada kake shine kurewarta. Yace liman futihat bil wa'di minhu al madainu. Wannan hasken na Madina na wanda Allah ya buɗe wa garuruwa ne saboda ya yi masa alƙawari. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya buɗe garuruwa daban-daban. Zamanin Sayyidina Usmanu haka. Duk wannan garurukan da aka buɗe tun alƙawarin da Allah ya yi wa manzon Allah ne. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira daga Makka tafi Madina, Suraqatu dan Malik ai ya biyo shi. Wani alƙawari Annabi wa Suraqa? Yace Suraqa, ka kwatar da hankalinka, za a sa ma kambun Kisra. A ran da ya gaya wa Suraqa wannan maganar, ya kasa mallakan mahaifarsa, bai mallaki inda zai taka da kafarsa ba. Sai da ya kwana a kogo, ya kwana uku a laɓe, ya fito yake bin hanyar da ba za a gan shi ba, alayhi salatu wassalam. Amma a wannan halin yana yi wa Suraka alkawari, za a baka kambun Kisra, Kisrar da sai da ta shekara 4,000 tana cida a duniya kafin haihuwa Annabi Isa. Amma Annabi yau yake gaya wa Suraka, zan je Madina lafiya, zan shimfiɗa musulunci a Madina, zan dawo zan yaƙi Maka, zan ƙwace ta, zan yaƙi Jaziratul Arab gaba ɗaya, zan je zan rusa Farisa, kai za a ba wa kambin Kisra ɗin. Shi ne fa abin da Annabi ya gaya masa. Suraka ya ji magana gingiringin, kambin Kisra. Aka ya ce a rubuta a bashi, aka rubuta ku aka bashi. Annabi alaihi salam ya tafiyarsa. Zamanin Sayyidina Umar aka ƙwace fadar, aka cinye su, sai ga kambin Kisra a hannun khalifa Sayyidina Umar. Yana karɓa ya ce aina Suraka? Duk gurin ba wanda bai kuka ba. Sai ina Suraka dan Malik, zo ga alƙawarin da Annabi ya ma danka masa. Ya ce to wanda Allah ya buɗe wa duk wani gari da ya masa alƙawari sai da Allah ya buɗe masa. Ran da ana ahzabu, dutse ya ƙi fasuwa, ba ya shiga ramin ba, ya ɗaga madoki da ke dutsen ya fidda wuta. Mai Annabi ya ce? Ya ce Allah ya nuna min na cinye garin Sham gaba ɗaya, duk wannan garuruwan na Sham na cinye shi. Ya ƙara duka ya ce Allah ya nuna min na cinye Rom, sun dawo hannuna. Yayi na uku ya ce Allah ya nuna min Farisa. Duk bai tabbata ba. To shine abin da malai yake faɗa ana. Liman futihat bil wa'di minhu al madain, wanda Allah ya buɗe wa garuruwa saboda alƙawarin da ya masa. Wannan hasken nasa ne. Ce liman lam yakun fi ghairi haqqin yulayinu, wannan hasken na wanda Baya sassautawa in ba akan gaskiya ba. Alaƙarka da shi kawai gaskiya, alaihi salatu wassalam. Kowa ya kai in ka zo da rashin gaskiya kamar bai san ka ba ka yake, shi gaskiya ya sani, sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum yayi ba daidai ba, tabbata yayi ba daidai din ba, annabi zai yi kamar bai taba ganin sa ba. Kalli dai yanda yake ƙaunar sayyidina Usama dan Zaid radiyallahu anhu. Ran da Usama ya kashe wannan bawan Allah da ya kalmar shahada, daga baya ta bayyana ashe musulmi ne, aka zo aka gaya annabi sallama. Ya annabi ya Usama ce, Usama, ka kashe mutum yana kalmar shahada? Usama ya ce, wallahi ya Rasulullahi, na ɗauka tsoron takobi na ya ji yayi, ba musulmi ba ne. Sai ce, halla shi akta an kalbihi, me yasa baka tsaga zuciya ka gani ba in kana so ka tabbatar musulmi ne ko ba musulmi ba? Usama, me zan maka a gaban Allah illa ilaha illa ta zo tana kuka akan ka kashe wanda yake faɗarta, me zan maka a gaban Allah? Usama ya ce annabi ya kamar bai taba gani na ba. Ce har sai da na da na sani ina ma na yi wannan ɗanyen aikin kafin na musulunta, sai da na yi sannan na musulunta, saboda musulunci ya shafe min wannan ɗin. Wannan fa shine tsarin manzo Allah. Kalli san da yake Usama dan Zaidu, amma da ya zo da abin da ba daidai ba ga yanda ya masa. To la duk mai son zaman lafiya da annabi ya tsaya akan daidai. Kakka ji ana ta annabi yana ƙaunar mu, yana kaza, yana ƙaunar mu, amma yana ƙaunar gaskiya. In kana so ku haɗa a hanya da shi, to tsaya akan tafarkinsa sallallahu alaihi wasallama. In muka tsaya akan tafarkinsa, to za mu sadu da shi. Amma duk wanda ya juya wa hanyar da ya zo da ita baya, ba shi ba shi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to wannan hasken likairul wara, na mafificin talikai ne, man kana aw huwa ka'inu. Wannan talikan wanda aka halitta ne ko wanda za a halitta nan gaba. In an halicce shi annabi ya fi shi, in sai nan gaba za a halicce shi, kafin a halicce shi an halicci wanda ya fi shi. Ma'ana yana gaya mana Allah bai yi ba, ba zai yi ba, ba kuma da ba zai iya ba, amma haka ya zaɓa, haka ya tsara subhanahu wata'ala. Ya ce wa afdal mazkurin, shine mafificin wanda ake wa tanadi, lahul hubbu wal waslu, shi ake wa tanadin soyayya, dan haka soyayya ta tasaci, wal waslu, da shi ake tanadi dan a samu haɗuwa, neman haɗuwa ta da shi take. Abinda malai yake mana bayani kenan ana. Alhamdulillah, alhamdulillah.